A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa ƙasashe guda uku, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku yi cewar shugaban ƙasar China Xi Jinping ya gargaɗi shugaban ƙasar Amerika Donald Trump. Sannan kuma za ku yi cewar shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu zai kai sabuwar ziyara ƙasar Amerika. Haka zalika, a karan farko shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya gargaɗi shugaban ƙasar Amerika Donald Trump. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya gargaɗi shugaban ƙasar Amerika Donald Trump akan shirinsa na wato sayarwa da Taiwan sababbin makamai, inda shugaban ƙasar China ya bayyana cewar matuƙar ƙasar Amerika ko kuma shugaban ƙasar Amerika ya yi yunƙurin sayarwa da Taiwan sababbin makamai, to fa ƙasar China a shirye take ta dakatar da shirin shugaban ƙasar Amerika Donald Trump na kaiwa sabuwar ziyara birnin Beijing na ƙasar China, inda shugaban ƙasar China ya bayyana cewar duk wani mai ƙunƙurin sayarwa da Taiwan sababbin makamai, to fa wato ya tsallaka jallayi, ko kuma ce zai tsallaka jallayi. Hakan ta sa ƙasar China ta yi wa tufkar hanci tun farko ta gargaɗi shugaban ƙasar Amerika Donald Trump. Matuƙar shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya yi yunƙurin sayarwa da Taiwan makamai, to fa ƙasar China a shirye take domin ta dakatar da shi daga zuwa Beijing. Inda wato shi kuwa shugaban ƙasar Amerikan ya bayyana cewar yana duba yiwuwar ya sayarwa da Taiwan ko kuma ya baiwa Taiwan sababbin makaman kariyar kai. Wanda idan ba kuma ta ba, shugaban ƙasar Amerika ya sha gargaɗar shugaban ƙasar China akan taɓa Taiwan, wanda a yanzu haka dagar abin ta fara. Shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu zai kai sabuwar ziyara birnin Washington na ƙasar Amerika, wanda wato ofishin shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu suka fitar da sanarwar cewar a 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa a cikin wannan watan, shugaban ƙasar na Isra'ila zai kai ziyara gun shugaban ƙasar Amerika Donald Trump domin tattaunawa akan batun nan da ya shafi ƙasar Iran. Wanda tattaunawar farko dai da ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika an gudanar da ita ne a birnin Oman, wanda an tattauna ne tsakanin wakilan ƙasar Amerika da kuma wakilan ƙasar Iran. Sai dai wato tattaunawar wato an tattauna ne kawai akan batun makamin nukiliyar ƙasar Iran, wanda shi kuwa shugaban ƙasar Isra'ila zai je ne domin ƙara matsa ƙasar Amerika lamba na a tattauna har da makamai masu cin dogon zango na ƙasar Iran, wanda wato a tattaunawar dai an tattauna domin wato ƙasar Iran ta dakatar da shirinta na mallakar makamin nukiliya, wanda daman ƙasar Iran ta sha bayyana cewar wato ita a shirye take domin dakatar da shirinta na mallakar makamin nukiliya, amma kada a sake a yi batun wato makamai masu cin dogon zango, wato makamai masu linzami, wanda ƙasar Iran tun kafin zaman ta sha faɗin cewar babu wata ƙasa da za ta iya sa ta dakata daga shirinta na ƙirƙirar da take yi na makamai masu cin dogon zango, wanda ake wa hakan a matsayin kallon wani abu. Sai dai shugaban ƙasar Isra'ila zai je ne domin ƙara matsa ƙasar Amerika lamba. An bayyana cewar matuƙar ƙasar Amerika bata dakatar da ƙasar Iran daga shirinta na wato ƙirƙirar makamai masu cin dogon zango ba, shugaban ƙasar Isra'ila a shirye yake domin ya ƙaddamar da hari a karo na biyu akan ƙasar Iran. A karon farko shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya gargaɗi shugaban ƙasar Amerika Donald Trump, inda shugaban ƙasar Ukraine ɗin Zelensky ya bayyana cewar shugaban ƙasar Amerika yana tsare-tsaren wasu abubuwa wanda suka shafi ƙasar Ukraine ba tare da sanin ƙasar Ukraine ɗin ba. Shugaban ƙasar Ukraine ya bayyana cewar tsakanin shugaban ƙasar Amerika da kuma shugaban ƙasar Rasha suna tattaunawa, ko kuma ce sun cimma wasu yarjejeniyoyi, wanda yarjejeniyoyin sun shafi wato ƙasar Ukraine, inda shugaban Ukraine ya bayyana cewar duk wani abu da zai taɓa muradan ƙasar Ukraine to fa ba za su taɓa yarda da shi ba. Shugaban ya bayyana cewar tsakanin shugaban ƙasar Amerika da kuma shugaban ƙasar Rasha sun rantaba hannu, ko kuma ce sun cimma wasu matsayoyi dangane da dakatar da yaƙin da ake yi tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine, wanda shi kuwa Zelensky ya bayyana cewar dukan wasu abubuwa da suke tattaunawa a tsakaninsu, ƙasar Ukraine bata sani ba kuma ba za ta taɓa amincewa da duk abin da aka zo da shi ba matuƙar ba a tuntuɓe su ba, inda suka bayyana cewar wato ƙasar Ukraine ƙasa ce mai 'yanci. Haka zalika ƙasar Ukraine tana da damar a sa ta a cikin wato tsare-tsaren tattaunawar da ake yi tsakanin shugaban ƙasar Amerika da kuma shugaban ƙasar Rasha.
To duka duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau. Sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.